Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku da cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wadda ya saba zuwa muku a daidai wannan lokaci a kowace rana irin wannan ta Lahadi domin ilmantarwa tare da faɗakarwa da kuma ba da fatawa daidai gurgudu kamar yadda koyarwa addinin musulunci ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya, wadda zan gabatar muku da wannan shiri tare da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro mai zauren kenan kamar kullum, da kuma wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku kamar da kuke jin shi. Akan makalla, barka da shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar yadda aka saba, da zarar mun buɗe mukan ba da dama malam ya yi mana matashiya inda muke sauraron waɗansu kalamai na nasiha wadda idan muka yi amfani da su, kamar yadda nake faɗa a kullum, suna da matuƙar muhimmancin gaske a rayuwar mu ta duniya da lahira. Da fatan za mu buɗe kunnen mu da kyau domin mu ji abin da malam zai buɗe mana shirin na wannan rana da shi. Akan makallau, domin za mu buɗe shirin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Abu na biyu shine ana samun yin kashe-kashen rayuka a wani lokaci domin neman ɗaukaka. Mutum yana son ya ɗaukaka akan wani, wataƙila sai ya ga ya kamata ya kashe wancan don shi ya samu ɗaukakar. Abu na uku shine ana yin kisa-kishen kai wani lokaci saboda hasada. Wani ya samu wani abu, za ka ga kai bai kamata a ce ka ƙyale shi ba, sai ka je ka yi ta'addanci ka kashe shi. Abu na huɗu shine wani lokaci ana yin kashe-kashe saboda mukhaddarat, abubuwan shaye-shaye da matasa suke sha haka kawai sai raya musu irin wannan mummunan aiki. Abu na biyar, ana samun difa'i, wato mutum ya zo kare kansa saboda wani ya zo kashe shi, shi ma sai ya yi kisa. Shi wannan ba a zarginsa da laifi saboda shi ma kashe shi aka zo yi kuma ya kare kansa. Sannan abu na shida shine dan neman ɗaukaka. Wancan dan ka samu ɗaukaka ne, wannan kuma dan yana neman ɗaukaka, duk wanda yake kallon zai shiga masa zai yi ƙoƙarin ya kashe shi. Sannan abu na bakwai shine alqatlu lissiyasa. Wannan shine kusan mahallin mu da muke son mu magana da shi, amma ana samun kashe-kashe ta waɗancan hanyoyin. Amma dai a yanzu abin da muke fuskanta shine kisa saboda ɓangarorin siyasa. Shi kuma abin da yake jawo shi, sabubban su shine adawa da sashi da sashi yake yi masashi. Wannan shine mahallin shahid ɗinmu na magana. Yanzu mun kalli cewa sabubba kusan bakwai ake samu waɗanda suke jawo kashe-kashe. A wancan sati mun ambaci wasu al'amura. To mai kisan kai ya kamata ya kula da waɗannan abubuwa da za su same shi. Wanda duk ya kisan kai, mun faɗi wasu a wancan sati. Wancan satin mun ambata cewa ya fa sani duk wanda ya kisan kai don siyasa ko ma don mai ba wani haƙƙi, ya sani Allah ya tsine masa albarka. Ya sani kuma ya cancanci zama a wutar jahannama. Ya sani kuma Allah yana fushi da shi. Ya sani kuma cewa rai ɗaya da ya kashe tana daidai da mizanin rayukan duk duniya gaba ɗaya, zai ɗauki wannan zunubin. To a wancan karon mun ambaci waɗannan. Sannan kuma ba wai wani ɗan kalare da za a je a saka shi wannan aikin ko wani yaro a saka shi wannan aikin. Shi ma wanda ya saka ɗin, waɗannan abubuwa guda biyar da muka ambata za su same shi. Wanda ya saka ɗin. Don haka siyasar da kake yi, ka tallata kayanka, ka bar mai siya ya saya. Amma ba zai yiwu da faɗa da kashe mutane da bin da haɗa matasa da makamai su je wancan anguwar su tada fitina, su je can su yi abin nan, wai za su yi shara. Ba daidai ba ne. Muna jan hankalin 'yan siyasa da su ji tsoron Allah. Wallahi idan suka sa waɗannan abubuwa, wani ya amfani da wani matashi don ya zubar da jinin wasu, wallahi zai ɗauki nauyi ranar tashin alkiyama. Abu na shida za mu iya cewa wanda zai samu wanda ya kisa din, dan mu ambaci biyar, shine jami'u shara'i'u samawiyya tuharrimu qatl zulman wa udwana.
Dukkan shari'ar da Allah ya saukar tun daga kan Annabi Adam, duk annabawa da ka sani waɗanda Allah ya turo su, dukkan wannan shari'ar da ta sauko a sama ta haramta kisan kai. Don haka wanda ya kisan kai kamar duk ya saba mu annabawan Allah guda 25 da Allah ya ba ma umarni a cikin Alƙur'ani. Yana da girman wannan laifin, ya sani cewa annabawan nan 25 ya saba ma saƙonninsu da suka zo da shi. Abu na shida da mai kisan kai zai ba tare da haƙƙi ba zai ɗauka, yunafi hikmata wujudil insani wa yudadu nizamul a'lam. Mai kisan kai da gangan ya sani ya rusar da hikimar Ubangiji ta samar da ɗan adam, domin Allah shi ya gina ɗan adam, yanzu kai rusa shi kake. Sannan kuma kamar mai kisan kai ya rusa dukkan tsarin tafiyar da rayuwar ɗan adam a bayan ƙasa. Kuma galibi waɗanda ake kashewa ana kashe su ne an musu mutuwar fuju'a.
Kwab ɗaya.
Yawa, kuma aka saka ma iyayensu baƙin ciki, kuma aka tsoratar da al'umma, kuma aka saka ma uwar wannan yaron, ko uwar wannan mutumin, ko uban wannan mutumin, ko matar wannan mutumin, ko ƴaƴan wannan mutumin, aka saka su baƙin cikin da ba za su taɓa mantawa ba, suna jin raɗaɗi iyaransu da mutuwarsu. Kai mai kisa kai za ka ɗauki wannan nauyin, haka nan wanda ya tura shi zai ɗauki wannan nauyin. Sannan na bakwai kenan za mu iya cewa azamul fasadi fil ardi qatlun nafsi bi ghairil haqq. Babban zunubi in ka cire shirka da Allah, babban zunubi, babbar barna da za a yi ta a bayan ƙasa ita ce a kashe rai ba haƙƙi. A kashe rai babu haƙƙi. Abu na takwas za mu iya cewa alqatilu zalimun li nafsihi adalla tariqal haqq. Mai kisa azzalimi ne a karan kansa, ya zalunci kansa da kansa, sannan ya ɓace daga barin hanya ta gaskiya, zai ɗauki wannan nauyin. Haka nan wanda ya sa shi. Na tara shine khabasul insani, yana nuna mummunar zuciya da kake da ita har zaka iya kashe wani. Kazantuwarka da zunubanka da muninka a wajen Ubangiji. Wa naqsi aqluka, da hankalinka babu, tauyayyen hankali kake da shi. Wastahanahu bid-dami, kuma yana nuna wulakantar da jinin dan adam, shi yasa kai kisa. Duk zaka ɗauki wannan nauyin. Na goma shine da shi za mu rufe, saura sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Muna da su da yawa don sun kai 20 da wani abu, abin da wanda ya kisan kai zai ɗauka. Kowane yaro ya sani, kuma kowane ɗan siyasa ya sani. In dai zaka kashe rai ba tare da haƙƙi ba, to zaka kashe wannan. Sannan ya ce min alamati bala, duk wanda ya kisan kai a gari ba a hukunta shi ba, mutanen garin su shirya bala'i yana zuwa musu. Alamomi ne na musifa za ta afku a garin, in dai garin za a yi kashe-kashe ba abin da za a yi kuma. Wannan garin ya shirya akwai bala'i da zai same shi, ko na tattalin arziki, ko na wata annoba, ko na wani bala'i, ko wata damuwa, ko tsada, ko wani abu da sai Allah ya tara mutanen garin bala'i, saboda sun yi sakaci kuma sun bari ana zubar da jini. Don haka 'yan siyasa su ji tsoron Allah kada su ɗauro mana hadirin bala'i. Matasa ku ji tsoron Allah kada ku ɗauro mana hadirin bala'i a garinmu, muna zaune lafiya, ko a jihar ko kuma a ƙasar mu. Ku ji tsoron Allah ku daina wannan al'amari ɗin. Saboda haka waɗannan su ne musifu da suke jiran mai kisan kai guda 10, amma akwai saura. To sati mai zuwa za mu ɗora, saboda mun ga abubuwa, wato mun ga abubuwa suna ta ƙara rikicewa, kamar 'yan siyasan manyan suna zaune, kuma dan ma tsabar rashin abin nan fahimta shine, yanzu misali dan kana bin bayan wani sai ka ɗauro wuƙaƙe da sauran ka je ka samu jama'ar wannan mutumin ka faɗan musu, ka je gidansa mana ka nemi 'ya'yansa, in kisa kake so ka kashe 'ya'yansa. Dan mutum takara yake dan shi kake fara ta kan 'ya'yansa mana in zai ƙyale ka, ko kuma ka fara ta kan matarsa idan zai ƙyale ka.
To dan me zaka je ka afka ma 'ya'yan wasu dan kana goyon bayan wani, ko kuma dan kai kana son jama'a da ƙarfin tsiya za ka yi mulki ka ingiza wasu mutane, ka ingiza waɗanda za su yi kisan wasu mutane, ka ingiza su gidan su mana gidanku, ka ingiza su kan matarka, ko kuma ka ingiza su kan 'ya'yanka idan alheri ne. Saboda haka 'yan siyasa da 'yan matasa da matasa su ji tsoron Allah. Wannan abin da muke faɗi shine mutuncinsu, shine kuma tsirarsu a lahira, shine kuma zai sa a karɓe su. Amma da kashe-kashe da tada hankali, da aje gidan wancan a tada, da aje can a tada, da a samu wani a yi masa kaza, wannan ba daidai ba ne, kuma ba farin jini ba ne, ko ba ɗaukaka ba ce, kuma ba ƙarfi ne ba, lalacewa ce da kuma jirawa mutane bala'i a bayan ƙasa. Saboda haka mu ji tsoron Allah dukkanmu gaba ɗaya, jini ba abun wasa ba ne. A ƙarshe har yanzu tunda maganar siyasa ce ake yi, mu jan hankali ne namu, muna jan hankalin al'umma da su yi ƙoƙari su je su yanki katinsu. Abin da yasa nake maimaita wannan maganar shine, duk wanda kake son ka ɗora sai da kati, duk wanda kake son ka kayar sai da kati. To idan baka da shi baka da magana. Da haka muna kira ga mutane su je su yanki kati su ajiye. Katin nan yana zaman wukar gindi ne. A san wuka a gindi an ɗaura ta, riga ta rufe, ba wanda ya san kana da ita. Sai idan an cimma sai ka zaro ta, ka kare kanka da ita. Saboda haka katin zaɓen nan kamar wukar gindi ne, in an matsa ma zaro ta ka kare kanka. Wanda kake son ka kawo sai da kati, wanda kake son ka kore sai da kati. Idan baka da shi ba zai yi ba. Saboda haka mutane su je su yanka. Akwai abin da wasu suke ta kafa dalili da shi cewa su ba za su yanka ba, ba su ga amfanin zaɓen ba ma, saboda ai sun zaɓa kila ba su samu biyan buƙata ba. Ba wannan muke kallo ba. Abin da muke kallo shine kai wani haƙƙi ka sauke wajen kawar da mummuna, kuma mai wace gudunmawa ka bayar wajen kawo kyakkyawa da kake da tsammaninsa. Sannan kuma shi Allah wa ta hannun waye ya sanya gyaruwar ƙasar nan, wataƙila baka sani ba. To sai ka haɗa da addu'a tun daga yanzu, kana roƙon Allah ya kawo wanda ta sanadiyarsa ƙasar nan za ta fita daga cikin abin da ake ciki. Shi kenan kai ta wannan addu'ar, katinka kuma sai ka riƙe. Idan lokaci ya yi ka gamsu da wanda za ka yi, sai ka je ka jefa masa. In Allah ya kawo gyaran ƙasar ta hannunsa, ka ba da gudumawa matuƙa. Idan ma bai ta kawo gyaruwa ta hannunsa ba, kai dai a iya abin da ka fahimta akan wannan ka jefa masa, kuma akan wannan Allah zai maka hisabi. So muna fata dai mutane za su yi ƙoƙari su yi wannan. Shine kiran da muke yi. Allah ya taimaka.
Amin ya Allah, Allah saka da alheri, alhamdulillah, da fatan wannan kira ya je kunnuwan waɗanda suka cancanta domin a haɗu a gyara baki ɗaya. 08028111738 07036953826 lambobin da za a kira kenan domin ba da domin yin tambaya cikin wannan shiri na zauren Sheikh Ado Muhammad Dokoro domin kiran mu na farko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana daga ina? Na'am. Na'am.
To muna godiya, Allah ya saka da alheri. Na'am.
Na'am.
Akwai wata da yake so aura. Shi ɗin kamar kaka yake a wajen ta. Domin da kakar ita yarinya da shi ɗaya.
Na'am.
Wato wanda
Wannan ba zai yi abin nan ba. Sai ba zai sauri ya sauka, mutane suna kan layi.
Mun fahimta dai, mun fahimta. Da kace kakar ɗaya,
Wuce malam.
Wuce kawai mun fahimta.
Na'am. To bari za ka ji bayani.
Ya ce fa uwar yarinyar yarsa ce. Ai yarsa ce wannan. Ana ya ce ai. Saboda haka
Yarsa ita ce mamar yarinya.
Eh, idan ka tafi ai yar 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 duka ya tafi layi. Ka gane? Kanuwa da yar yar kanuwa da yar wane ne duka ya tafi layi. Kamar yadda ake cewa wa in nazala wa in a'la. Haka yake tafiya. Saboda haka wannan shubha ce za mu iya cewa wadda ake abin nan ɗinta. Amma dai tunda jika ce a wajensa, kaga yar ya ce ai, ba zai aura ba. Wanda za ta zo ta ci gado?
In aka mammatsa.
Ƙwarai da gaske. Za ta zo ta ci gado ai. In dai ba ya, to yar ya za ta ci gado. Bintul bintu ne ko ibnul ibni ko ibnul ibnil ibni, kai ka tafi can. Ko jaddul jaddu ko jaddatul jadda jaddatul jadda wa in ala wa in asfala. Shi kenan magana ta kare. Ya haƙuri kawai.
To Allah ya saka da alheri da wannan bayani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abubakar ya da Malam Adamu da Koro, ina muku fatan alkhairi yadda kuka zo wannan gidan rediyo na Progress mai albarka, Ubangiji Allah mai da ku lafiya.
Amin.
To malam, ina maka fatan alkhairi.
Na'am.
To da farko suna na Abubakar Habu Rahama Kuro Kuro baban Abdullahi, ina kiran ku daga nan anguwa uku.
Na tambayar ka.
To tambaya ta ga malam, akwai lokaci ne da nake Kano, akwai wani dan abu da ya faru a karkara, akwai yarinya ce da aka mata aure. To ashe yarinyar ita kuma already ba ta son wannan angon. To an tashi irin an daura aure irin da daddare, abokanan ango ya zo, yarinya ta yi wa ango dan wake da abokanansa. Ita samu maganin bera ta ta. To a abokanan ango nan da angon su 16 ne suka rasu. Suka ta saba su wannan abincin beran suka rasu. To bayan sun rasu kuma already to sai hukuma ta kama yarinyar nan. Da hukuma ta kama yarinyar nan, to yarinyar kuma ba ta kai shekara 18 ba, shekarar ta 16. To sai aka ce za a je ta a social welfare saboda ba ta kai a yanke mata hukunci ba. Shi ne ke son kamar malam, shin hakan ya yi daidai ko kuma a addinance akwai bayani da zai?
Na'am.
Bayanin ɗaya ne tunda maganar ɗaya ne tunda yana gaban hukuma, ba abin da za mu ce sai hukuma ta yi hukunci. Sannan sai mu magana. Ci gaba.
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdullahi Muhammad, wanda gidan da ke masu sauraron gidan rediyon Progress.
Barka da shigowa ciyaman.
Muna godiya. Na farko dai ai dole ya ƙara yi wa shi malam godiya da kuma addu'a Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya da nisan kwana tare da nisan kwana tare da imani.
Amin.
Muna yi mai gida fatan alheri.
Muna godiya.
Madalla.
Muna godiya, Allah ya muku albarka.
To alhamdulillah, kuma sako ga dukkanin masu sauraro sun ce bisa da muka samu damar shigowa mu ƙara maka fatan alheri da kuma godiya dangane da sakonnin yana isa inda ya dace.
To madalla, alhamdulillah.
To muna godiya ga Allah ya saka wa malam da alheri. To ne haske nake so a ɗan ƙara mu.
Amin.
Na'am.
Akwai abin da na gani ne kwanan nan, wani hatsari.
Na'am.
Wani ɗan zo kan hanya sai ya buge wani mai mashin, da ƙarshe sai wani mai mota sai ya hau kansu. To shi da ya yi kotun accident da ya gudu. Shi kuma ya riga ya taka su sun mutu. Da malam, irin wannan yanzu idan ya faru, wa yake da hakkin kisan? Kuma in ya kama na ɗan an yafe mai zai azumi, wa yake da hakkin yi? Da wanda ya asasa accident ɗin, shi ma yana cikin wanda azumi ya hau kai ko kuma shi tun da ya riga asasa ya gudu shi kenan ya ci bulus, shi wanda ya taka shi ne ya aikata laifi?
Za su yi azumi. Na'am.
Ina son ƙarin haske a kai. Allah ya ƙara wa malam albarka tare da da abin da wani
Amin. Amin.
Amin
alheri.
Madalla.
Allah ya saka da ya tashi lafiya
amin amin. Amin amin,
Madalla.
magana.
jazakumullahu khairan.
Madalla.
A mai tambayar nan na farko da aka yi wadda an riga an kai kes wajen hukuma, ba ma yin magana akan kes ɗin yana wajen hukuma sai ta yi hukunci. Idan mun ga hukuncin ne bai yi ba, wannan sai a yi.
Sai a sai magana.
Sannan kuma dama shari'a ta yarda a tsare mutum zuwa wani lokaci da za a zartar masa da hukunci. Duk shari'a ta musulunci ma ta yarda da wannan.
Na'am.
Ai kaga akwai wacce ta zo ta yi furuci a gaban annabi ta yi zina, kuma tana ɗauke da ciki. Annabi ya ce a je a jira mata. Ta zo ta ce a zartar mata da hukunci, annabi ya ce a ta je ta jira sai ta haihu. Da je ta haihu kuma ta dawo, Sai aka ce ta je ta shayar. Akwai matakai da shari'a take kallo don wasu abubuwa kafin ta zartar da hukunci. Saboda haka ba za mu ce komai ba akan wannan. A bar hukumar tukunna, shi karan kansa ya jira ya ga abin da hukumar za ta yi, sannan idan ta yi ne in yana da tambaya sai yi. Amma yanzu ba za mu shiga ma abin da ya shafi kotu yi mata hukunci a nan ba, cewa tunda ita tana bin diddigi ne, shi kuma yanzu tambaya kaɗai yake, baya bincike. Ka gane magana? Ni ma kuma ba bincika matsalar zan yi ba, amma ita shari'a tunda tana gabanta yanzu akwai bincike mai tsawo wanda za ta yi ta yi kafin ta zartar da hukunci. So saboda haka sai a bar mata sai ta yi hukunci. Mai tambayar ya yi haƙuri, ba mun iya musawa ba ne, amma dai akwai abin da mu ma muke Yawa.
jira. Bayani.
To sai kuma mai tambayar da ya yi, akwai abin da mai Kitabul Mughni yake kira wato alqatil wal mubashir ko al musabbib da kuma musabbab. Akwai wanda ya sabbaba, akwai kuma wanda ya yi mubashara. To dukkan su hukunci ya hau kansu. Wannan ba mutum ɗaya ne zai yi ba, dukkan su ne. Shi da ya sabbaba shi ma za a kalla, sannan shi ma wannan da ya zo ya yi za a kalla. Amma shi ya mayar da al'amarin ne akan hukumar da take kula da tsaron hanya da yanayin hanya da yanayin masu tuƙi. Su ne suka fi cancantar a ba su dama su yi hukuncin wake da gaskiya, wake ba shi da gaskiya. Shin wanda ya sabbaba bai da gaskiya, hukuncin zai shiga kansa. Shin wanda ya zo ya taka shi ma bai da gaskiya, hukuncin zai shiga kansa. Idan yana da gaskiya suka ba da bayanin cewa bai da laifi, shari'a za ta fitar da shi. Idan aka same shi da laifi, to zai shiga cikin masu yin hukuncin. Da haka akwai hukunce-hukunce da ake tambayar malamai, amma sukan mayar da hukunci ne zuwa ga ma'abota wannan abun. Yanzu misali idan ka rubuta ka ce ba za ka iya yin azumi ba don rashin lafiya, kana ulcer, sai mu ce a je likita ya gwada. Idan likita ya gwada ya bayar da cewa eh lalle wannan ulcer ba za ta yi azumi ba, kuma koyaushe in an yi azumi za ta iya tashi. To idan yi wannan ya yanke hukunci, to in ka zo wajen malamai su kuma sai su ce to ka tashi daga yin azumi ka koma ciyarwa, saboda sun dogara da ilimin da wani masanin wannan abun ya bayar. Amma yanzu ba za a yadda ya bugo kawai ya ba da labari, ai bai gaya mana foton yadda abin ya faru ba, inma kawai wancan ya gudu ne, wannan kuma ya zo ya taka. Amma su hukumar masu abin nan harkar hanya hatsari wadda suka san abubuwa da dokokin da suke kai, za a same su ne sai a kalli abin ta yaya abin ya faru. So a nan ne hukunci zai. Amma duk wanda ka ga ya sabbaba wani hatsari ya gudu, to bai ma kansa adalci ba. Rashin adalcin da ya ma kansa, wannan mamacin watakila da za a iya yafe masa, mai yiwuwa mamacin ya yafe masa. Amma yanzu tun da ya gudu ba inda zai iya samu yafiyar a wajen Allah in yana da laifi, sai ya je wajen Allah kuma gobe kiyama. Wannan ita ce babbar matsalar da za ta same shi ta farko. Akwai mutanen da suke yin ƙorin wannan sai su gudu. Abin da ya kamata shine ka jira, watakila mamacin ya ce ya yafe maka, watakila ƴan uwan mamacin su ce sun yafe ma, amma ka gudu ba wanda zai ɗauki yafiya ya ce maka ya yafe bayan ka gudu. Kuma ya nuna kenan kana da laifi, wanda watakila wannan rashin yafiyar shine Allah zai nuna cewa ganganci kai, domin wanda bai ganganci ba zai gudu ba. Saboda haka kowa ya san yadda tsautsayi yake iya faruwa, amma ka gudu, to wannan yana nuna cewa fa yanzu baka tsira ba, don ka shiga uku ne ma kawai. Saboda ka ga tukunna dangin mamaci ba za su yafe ma ba don ka gudu, mamacin ba zai yafe maka ba saboda ka gudu. Saboda haka gara ma ka tsaya a yi ta a duniya a ƙare, amma yanzu kes ɗin ya tafi lahira, ko ba yadda za a yi dole sai an je lahira saboda ya gudu.
Wancan ya riga ya mutu.
Shi kuma ya mutu. Da haka yanzu wanda ya taka ne watakila in su dangi suka ga za su yafe masa shi, amma dai hukunci na cewa waye zai yi kaza waye ba zai yi kaza ba, wannan hukumar kiyaye hatsarurruka ita ne idan ta hukunci, ko kuma za mu kalli abu. Ba ya ta baka da misali da yake malami ne wanda ya shafi abubuwa na zamani. Yanzu misali ka zo ka yi fakin akan hanya, shikenan fakin ne sai wani ya zo yana ganganci, kai motar ka ne kawai ka yi fakin, kamar yanzu irin yadda ake ɗaukan aure, ana tafiya mota tana layi kuma kai kayi fakin, wani ya ruga yana kaɗa kan mashin yayi nan yayi nan, da yayi nan din sai ya rinjaye shi sai ya buga a cikin motar ka da kai fakin, kawai ya buga kansa sai ya mutu. Yanzu mota ce ba direba a ciki, to motar za a kama ko kai?
Ya za a kama mai mota? Shine sai an koma an ɗauko jami'in kiyaye hatsari, sai ya zo ya kalli wannan fakin ɗin a ƙa'ida mai motar da ya fakin ya yi fakin yadda ya kamata. Idan suka ce ya yi fakin yadda ya kamata, ba wanda zai tuhume shi da kisan kai, ya fita free kawai, wannan ya kashe kansa ne. Wannan shine, saboda haka dole wasu abubuwan sai an mayar da su ga masanan wasu abubuwa. Ba kowane abu ne kawai shi malami za a kawo masa sai ya masa hukunci ba. Akwai abubuwan da dole in an kawo masa sai ya mai da su zuwa ga ahalin abun. In ka zo da wata matsala da ta shafi lafiya, wataƙila in ba direct muna da kai tsaye ba, to sai an koma wajen harkar da ta shafi ma'aikacin lafiya ya yi magana, sannan sai a kalli abu islamically, wanda ya kaza kuma ya tabbata kaza ne, to kaza za a yi masa. To wannan shine. Na
Akwai wanda ikon Allah shi kuma da ya roƙi malam da Allah ya ɗan yi jan kunne a ga waɗansu iyaye wanda suke nuna fifiko tsakanin 'ya'ya, wadda akwai wanda ya faru da su a gidansu haka, ya ce an nuna fifiko akan wanda shi kuma ma wanda aka nuna fifiko a kansa ɗin bai ma kama kansa ba, yana ɗan abubuwa wanda ba daidai ba, kuma a hakan zai zo ya ci mutuncin ɗan uwansa wanda suka girme shi da wanda ya girma duka a gidan, kuma a gaban uban yana kallo kuma ya ɗaure masa gindi. So abun yana musu ciwo.
To yanzu kaga irin waɗannan matsaloli matsaloli ne na family wanda suke faruwa a cikin family, kuma ɗaiɗai gidajen da zaka shiga baka samu irin wannan matsalar ba. Kuma galibin iyaye wasu da yawa ana jarabtar su da son ‘ya'ya waɗanda ba su da kirki, sannan kuma suna ƙin ‘ya'yansu na kirki. Yanzu misali zan bayar, idan ka zama kana da wani abu Allah ya fifita ka na abun hannu a cikin familinku, to ƙannenka ma sai su zauna su ƙi yin aiki, sai su zura maka idanu. Sannan uwarku kuma sai kullum ta rinka ce maka in baka yi musu buwa za ka yi wa su, kuma an ɗaure musu gindi ba za su yi sana'a ba, ba za su je su yi aikin ba. Za ga wani hashi da matarsa, wai sai wansa ya rinka sayan abinci ya bashi. Kaga uwar a gefe guda abin da ta kasa ganewa, na farko dai ta sa yaron ya lalace, na biyu ta kashe mishi gwiwa baya neman na kansa, na uku ta manta da cewa wannan mutumin fa idan ya mutu matarsa ne da yayansa za su gaje dukiyar. Shi wannan yaron da aka sakalta shi ya za yi da rayuwarsa nan gaba? Na huɗu bata taimake shi ba wajen ya zama jarumi wajen neman abin kansa. Amma sai ka samu wannan ɗin kila ya biya masa kuɗin makaranta, ya yi masa wasu abubuwa, amma duk da haka uwarsu tana ganin ba a yi komai ba. Kai daga ƙarshe ma watakila ya yi watsi da makarantar, kuma ya zo ya abin da ya ga dama. In wannan zai siyo wani abu ya ba wa mahaifiyarsu, shi mutum shi wannan yaron sai ya je ya kwashe a ɗakin uwarsu, kuma uwar ta ƙyale shi. To duk iyaye suna da wannan matsalar, kuma iyayenmu ne suke da wannan matsalar, shine gaskiyar magana. Iyaye mata su suke da wannan matsalar, wani lokaci har da iyaye maza. Da haka sai su ɗaure ma tacaccen matsiyaci a cikin gidan gindi, kuma a rinka ce masa, a rinka ce ma sauran na kirkin, idan ba ku yi masa ba za ku yi? Ai hannunka ba zai ruɓe ba ka yanke ka jefar. Amma mun ga Annabi Nuhu hannunsa ya ruɓe ya yanke ya jefar, tunda ɗansa ne ya jefar da shi, Annabi Nuhu. To kai ka kai Annabi Nuhu ne? To ya kuma za a zo a ce kawai yaro ya zama ɗan iska tacacce, sannan uwaye su zo su ɗaure masa gindi a ce sai ya zama na sai ka yi ta masa abin da ba shi kenan ba, kuma zai zo ya ci mutuncin kowa. To babbar matsalar shi ne da wannan yaron da uban da uwar da shi wanda ake yi masa wulakancin, dukkan su gobe kiyama Allah zai yi shari'a, Allah ba zai bari ba. Duk uwar da ta kuskura ta ɗaure ma wani yaro gindi bai da gaskiya dan ɗanta ne, ta ɗauka Allah zai mata shari'a gobe kiyama. Duk uban da ya ɗaure ma wani tacaccen yaro ɗan iska ya ƙi gaya masa gaskiya, dole ne za a masa hukunci, Allah zai yi shari'a akan wannan. Saboda su karan kansu ƴaƴan, i'dilu baina auladikum, haka manzo Allah ya ce ku yi adalci a tsakanin ƴaƴanku. Wanda bai yi daidai ba a gaya masa bai yi daidai ba, wanda ya yi daidai a gaya masa ya yi daidai. Amma a ɗaure ma wanda ya fi kowa iskanci a gidan gindi, ya ci mutuncin wannan, ya ci mutuncin wannan, sannan uwar ta ƙyale shi ko kuma uban ya ƙyale shi, su ma sai Allah ya yi musu shari'a, saboda an cuci waɗancan ba su ɗauka musu mataki ba. Allah zai musu shari'a.
Shi kada wani uba ya ɗauka ko kada wata uwa ta ɗauka wai tsakaninta da ɗanta babu shari'a. Wallahi akwai shari'a. Shi Allah wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ubangijinka baya zaluntar kowa. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka ba zai zalunci mutum ɗaya ba. Don haka idan uwa ba ta daidai ba akan ɗanta, Allah zai mata shari'a. Idan ɗa bai daidai ba akan mahaifiyarsa, Allah zai masa shari'a. Idan uba bai daidai ba akan ƴaƴansa, Allah zai musu shari'a. Idan ƴaƴa ba su daidai ba akan ubansu, Allah zai musu shari'a. Kowanne su ake tsaya akan mizanin shari'a. Kuma kai uba kai aka ajiye ka zamanto mai adalci, ke uwa ki aka ajiye ki zamanto mai adalci. Amma zaka ga ina da yawa an fi son yaran da suka zamanto yan iska. Ni ina samun waɗannan cases ɗin da yawa a wajen mutane, sukan kawo min tambaya da koke-koke irin wannan. Sai ka samu kullum uwa tana ɗaure ma ɗanta ɗan iska a cikin gida, wanda ya ƙi sana'a, ya ƙi ya karatu, ya ƙi girmama kowa, bai mutunta kowa, sai kuma a ɗauki nauyinsa a ɗora ma uwansu, kuma a ce wani dole sai yayi. Kuma uwar ma wata ta tsaya ta ce wai in baka yi ba sai ta tsine ma. Wani irin tsinuwa zaki? Akan me zaki tsinuwa? In zaki mayar da su su zama ƴaƴan kirki, ki mayar da su, ki gaya musu gaskiya su zama kowa na kirki. Shi wannan ɗin inda bai tsaya ya sha wahala ya nema ba, ya za ya zo a abin nan? In duk kuka taru kuka zama lalatattu, ina zai yi? To kuma abin da suke yi kenan. Saboda haka da yawa ana samun waɗannan iyayen suna da irin wannan. Amma dai ka'ida shine kowane uba ya sani a tsakanin ‘ya'yansa in bai adalci ba Allah zai tambaye shi. Kowace uwa ta sani a tsakanin ‘ya'yanta idan ba ta yi adalci ba Allah zai tambaye ta. Kuma zai yi shari'a tsakanin iyaye da ‘ya'ya. Wannan ita ce gaskiyar magana.
To Allah saka da alkhairi, da fatan an ji wannan bayani, musamman iyaye masu sauraron mu a yanzu haka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam Abubakar da kai da shi Malam Adamu Muhammad da barkan ku da raka.
Muna godiya.
Suna na Umar Faruk Ahmad daga nan wajen Fati Jihar Gombe.
Na'am.
To Allah ya saka wa malam da alheri da maganar da ya fara buɗewa da shi, musamman jin hankali akan 'yan siyasa, yaran su da manyan su, musamman wanda suke da ta'addanci. Allah ya saka masa da alheri. A babu adalci, magana ta gaskiya, yanzu mun daina fitowa wai muna cewa wai malamai su yi kira kan abu kaza. Saboda kafin ma mu fara nuna abin ya daidai su suke fitowa su nuna ga wata illa, kuma in an fata za ta damu al'umma. Kaga a matsayin na jagorori sun yi abin da ya kamata. Me ya kamata mu da muke bin su shine in sun gaya mana gaskiya, kar mu lura wani wani ne ya faɗa, malam wani ne, a wata gwarar gaskiya mu muke da mu gyara mu yi dan ta amfani mu gaba ɗaya. A matsayin su shi ne za mu sauƙi, kuma sun sauƙi. Na tabbatar wallahi ba su bin mu ba shi na gaya mana gaskiya. Mu ma kuma yanzu aiki ne kawai ya saura mu ci gaba da fata Ubangiji Allah ya saka mu da alheri, sun sauƙi abin da Allah ya ɗora mu.
Amin.
Allah ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Muna godiya.
Amin. Amin.
Muna godiya.
Allah ya shaida, mutane sun shaida.
Wannan yayi magana gaskiya. Shi ma Allah Ubangiji ya saka mishi da Allah ya saka.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Malam Bakar ya kai da Malam Shehu suna na dai a kuma ina kiran ku daga nan barka gobe.
Na'am.
Ina yi wa Malam barka da cewa da kai da Najeriya.
Muna godiya. Amin amin.
Wannan tambaya ta zo kamar kan gaba, kamar abin da ya shafi iyaye. Wani bawan Allah ne wanda yana tare da iyayensa ma tun yana shekara 7, to sai suka saki mahaifiyarsa, wato ma'ana ba ta gida. To da aka saki mahaifiyarsa, ita wanda aka auro ne sai ya zama ba ta ba shi abinci ne da sauransu. Har ya dawo dai sai shiga makarantar almajirai da take gefen gidansu, wanda a nan ya yi rayuwa har ya kai shekara kusan 18, gidan baya shiga, tun yana zuwa ba a ba shi abinci har ya zama baya shiga. Ya zai samu ya kukuta yana ya shiga cikin almajirai suna bara da sauransu, har ya samu ya gama secondary school. To yanzu ya samu ɗan keke yana biyan yana aiki, ma mahaifiyarsa kuma ta yi aure da garin ya to ɗaya taɓa zuwa ya zuwa. To shi dai a taƙaice dai tun daga firamare nan shi mahaifin bai taɓa ba shi wani naira ɗaya na ko yi nufin ko wani abu. Daga baya dai ya zo ya haƙura baya shiga gidan. To yanzu ya samu ɗan alele da yana aiki, sai baban ya ɗan yanka masa wasu kuɗi cewa kullum ya dinga kawo masa kaza. To yana kawowa sai ya zo ya ƙara masa, ya ce wallahi ya shiga dan har ƙofar shago na ya zo, ya ce wallahi ya ƙara masa kuɗin ya yawa, shi yanzu yana so ya ɗan tara kuɗi ya shiga ya fi. To shi ne baban ya ce idan bai ba shi wannan kuɗin da ya ƙara masa ba, zai tsike ne masa dan har ƙofar shago na yadda yake maganar, dan ya ce
A yanayin da yake magana gaskiya akwai idan ma yana sauraro na a halin yanzu dai yana da rediyo a motsa da yake yana da abin da dan Allah akwai wanda yake ma yana so ya zo su magana da shi a gobe shago na. To shi ne malam ya ce to a nan a shi ne zai iya bijirewa akan ba da kuɗin ko kuma zai yadda yanka mar ya ci gaba da bayarwa. Sai shi yana tsoron kar ya fushin baban da sauran shi ne kawai tambaya malam.
Na'am. Kuma da Allah.
To na farko dai abin da ya kamata mu faɗi shine har kullum duk uba wanda ya ƙi ya sauke nauyinsa to shi ma zai gamu da cikas a rayuwa. Abin da ya kamata shine idan ka saki mace saboda ta maka laifi, to ai 'ya'yanta kuma ba laifin da suka maka. Don haka bai kamata a wulaƙanta 'ya'yan ba saboda uwarsu ba ta nan. Sannan su karan kansu mata suna yi ma junansu mugunta. Wata matar za ka ga cewa tun da yanzu uwarsu ba ta gidan kuma sake ta aka yi kuma da sun yi kishi tare, to yanzu ita ma za ta ɗauki mugunta kamar yadda yake ba da labarin cewa ko abinci ba a bashi a gidan. Ai kaga wannan daga matar ce. Iya gaskiyar. Za ka samu watakila shi uban ma bai sani ba don ba gaya masa ce ba, tunda hali ne mummuna. Ba za a iya fito ana faɗan hali mummuna ba. Kowane mugu bai cika fito ya faɗi halinsa ba. Kaga dai yanzu ɓarawo ba zai shigo cikin gidanmu ko kuma taron mu muna zaune ya ce to kowa fa hankali da ni dan ni ɓarawo ne. Ba wani wanda zai zo ya faɗi wannan saboda laifi ne. Dan haka kowa shi laifi ba a fito a faɗe shi, ba za ta faɗa ba. Shi kuma watakila uban bai ma san hakan ɗin ba. To abin da ya kamata ya yi shi ne kada ya ɗora ma ɗansa abin da ya ɗan ba zai iya ba. Rayuwa gaba ɗayanta tana gudana ne a bisa yadda shi Ubangiji ya tsara ta. Sannan shi ɗa abin da aka ɗora masa ya kyautata wa mahaifinsa. Kada ya kula da abin da mahaifinsa ya yi ko abin da mahaifinsa ya masa. Ba a saka mummuna da mummuna, kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa la yamhu sayyi bis sayyi walakin yamhu sayyi bil hasana. Yace ba a shafe mummuna da mummuna, amma abin da ya kamata shine a shafe mummuna da kyakkyawa. A gefe guda shi kuma uban bai kamata ya kallafa ma yaron abin da ba zai iya ba. Allah ya wajabta ma ɗa ya yi ihsani ma iyaye, ya kyautata musu, amma kuma kada a kallafa masa abin da fa ba zai iya ba, domin addini bai yarda da haka ba, Allah ma bai yarda da wannan ba, manzon Allah bai yarda da wannan ba. Saboda haka don me uban zai ɗauko? Wataƙila za ka samu ba shi kaɗai ba ne a cikin 'ya'yan, mai yiwa kuma shi kaɗai ne. To amma dai ko ma shi kaɗai ne, za mu ɗauka cewa yanzu yaron nan baya da keke napep ɗin da yake aiki, ya za ya kawo kuɗin? To kaga idan babu, yanzu uban zai zama yana da hannu wajen cusa yaron yin ha'inci. Don idan an matsa, in balance yake yaron zai fa iya ɗaukan kuɗin mai mashin ɗin ya yi balance ma ubansa. To kaga kenan ya uban yana sabbaba yadda za a yi yaron nan ya rasa ma aikin gaba ɗaya saboda ya matsa masa. Akwai iyaye da kuma suka ɗauki tunda Allah ya ce ka kyautata mu, to wai ba yanda ka iya, shi kuma shi ma da za ka same shi, shi ma bai yi ma uban shi haka ba, bai yi ba, za ka samu bai yi ma babansa haka ba, wato kakan yaron ba a yi masa irin wannan abun ba. To saboda haka abin da ya kamata shine ya ji tausayi shi uban, tausayin wannan yaron zai saka ma yaron kuma ƙarin tausayin uba. Akwai iyaye waɗanda suke nagartattu, wallahi malam, in za ka ba su ₦100 ko za ka siya musu abun ₦100, kai hatta abokan sai sun gaya musu, za su ce yaron ai yaron kirki ne, yana mana kaza. To irin waɗannan kuma ƴan kwakwaf waɗanda su ba su da aiki sai dai su matsa ma 'ya'yansu, ko an ba su ba za su faɗa ba, sannan kuma suna da barazanar tsinuwa. To kowane uba ya sani in zai yi tsinuwa a inda haƙƙi ba haƙƙinsa ba ne ya tsinuwa, to ko ya yi haƙƙin ba za ta tsinuwar ba za ta yi komai ba. Don haka ka sani ba kai ke sa a lalace ba, Allah ne ke. Kuma zai kalli yaron ai biye maka da gaske ne, ko dai don tsabar kawai tsinuwar ita ce barazana za ta sa sai ka karɓi kuɗin yaron. In kai tsinuwar ma ba za ta amfani ba a wannan gurin, saboda Allah yana bin haƙƙinka ne, kuma shi Allah adali ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ubangijinka baya zaluntar kowa. Don haka idan ɗan yayi iya bakin ƙoƙarinsa ya rasa, kuma yayi iya bakin ƙoƙarinsa yi tsinuwa, tsinuwa ba za ta je ko ina ba.
Amma abin da muke so shine kada uban ya tsinuwar, kada ya tsinuwar, ya yi haƙuri ya ja ɗan nan a jiki, ya rinka masa fatan alheri, yana masa addu'a, tunda har yana irin wannan. To wataƙila addu'o'insa za su iya sa Allah ya buɗa ma yaron arzikin ya yalwata abin da yake buƙatar ya samu.
Yana karɓan abin da ya sauka.
Wannan shine abin da ya kamata yi. Allah ya maka albarka cikin abin da kai, Allah ya buɗa maka cikin abin da kai, ko ba haka ba? Amma dai muna da buƙata, amma dai muna roƙon Allah ya buɗa maka. To kaga irin waɗannan su ne za su zamanto cewa sun taimaki yaron, kuma Allah sai ya amsa. Amma an yi iya gwargwadon hali, baka gode ba, an yi baka gode ba, an yi baka gode ba, kuma an yin kana ta barazana sai ka yi tsinuwa, to in kai wasa kanka za ka tsine ma. Ba wataƙila ma in baka yi sa'a ba Allah ya karɓi yaron, sai a barka kawai tangaram. Allah zai iya yin wannan tun ba a je ga yaron ya samu matsala ba.
Haka.
Ai mun ga kisar Annabi Musa, wani yaro da an ce in ya gaba za a samu matsala, Allah ya karɓi rayuwarsa. In ba sa'a ba sai Allah ya karɓi rayuwar yaron dan shi yaron ya huta, kai kuma ka shiga bala'i uban.
Ya huta.
Komai Allah zai iya yi dan baka gode ma Allah ba daga abin da Allah ya baka. Saboda haka muna jan hankali irin waɗannan iyayen su nutsu. Wannan shine abin da ya kamata.
Allah saka da alkhairi da wannan nasiha. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Babangida daga Madara.
To ina gudunmawa, ina tambayar ka.
Malam, ina muku fatan alkhairi.
Na'am.
Ya ce malam, wata ne ta ce muku tambaya in na shigo, ta ce to Allah yanzu kamar misali matar aure sai ta zo ta samu mutane maza kuwa, to za su yi musu sallama ne ko kuma yaya abin yake?
Na'am.
To shi ne tambaya na malam, ina muku fatan alkhairi.
Kafin ka sauka bari ƴan uwanta ne ko kuma dai kawai mutane haka nan?
Mutane kawai.
Eh, mutane kawai tana tafiya kan layi ne kawai.
To, na'am, na'am, na'am. To mun fahimta. Na'am.
To na farko dai ita mace tana da wasu ladubba da yawa wanda aka ɗora ta kai idan za ta fita zuwa anguwa. Yau kuma mutane sun canza abubuwa, sun ɗauki wayewa ko kuma zamani, sun yi watsi da abin da shari'a ta koya musu. Mata da yawa yanzu kamar ba sa ƙyaman maza, ba sa ƙyama. Sannan su karan kansu a cikin mazajen akwai waɗanda su ma ba su ƙyamar mata. Wato kawai cuɗanya ake ana gwamutsuwa, ko ba daidai ba ne a yi wannan. So shi yasa bayan da Allah ya yi wa mace sutura ya kuma faɗi ladubban da za ta fita, har sai da ya iso kan sallama. Ya ce idan za ta fita ta saka hijabi ya rufe jikinta, kuma hijabin da ba shi da shuhura, wannan mun an gama da shi. Kada ta yi kwalliya don fita, kada kuma ta shafa turare don fita. Duk wannan an hana ta. Sannan idan ta fito hatta zaninta da yake furuf-furuf tun tana tafiya da ƙafafuwa, musulunci ya hana, ya ce kada ta yi wannan. Kada ta bar yadda zaninta zai rinka wani furuf furuf idan tana tafiya.
Za a gane tana tafiya.
To an hana. Sannan kada ta sa munduwa. Sani ba ko ka san munduwa?
Ban sani ba.
To munduwa wani kayan ado ne, Alkur'ani ya ambace shi, wanda mata suke sakawa a ƙafa idan suna tafiya sai yana ɗan ƙara haka.
Kamar da awarwaro kenan misali.
Eh, yana kama da warwaro amma dai ba warwaro ba ne, a ƙafa ake sa shi, shi ma an hana kada ta sa wannan. Sannan banda wannan kuma idan ta fito ta bi gefen hanya, kar ta bi tsakiyar hanya. Duk matar Allah da Annabi ba ta bin tsakiyar hanya. Musulunci ne ya hana ta. Musulunci ya ce ta bi gefe. Tsakiyar hanya ta maza ne. Idan ta fito kar ta bi tsakiyar hanya. To wataƙila za ka yi ta tambayar moto idan ta hau mota fa yaya za a yi, ya za a yi. Wannan duk wani abu ne daban wanda fitinar da ake karewa ka santa, sai dai za ka sake mana tambaya don ganganci. Amma ba ganganci ba ka san abin da muke nufi. Ko ba haka ba, ta bi gefen hanya. To shikenan sai aka ce idan an gamu maganar sallama ya za a yi, shine muhallin tambayar da yake tambaya.
Eh.
Zai iya yiwuwa mutanen da ta gamu da su ‘yan uwa ne, ko ta gamu da wanta, ko yayunta, ko ƙannenta, ko kuma ta gamu da mutane, ai mata, ka san su ma mutane ne. To shi kuma tambayar da yake in ta gamu da mutane, Nau'in mutanen ne kashi-kashi.
Eh. Ne in general kawai yayi magana.
Eh, nau'in mutanen kashi-kashi. Akwai nau'in mutane mata ƴan uwanta, akwai nau'in mutane ƙanne, akwai nau'in mutane yayu, akwai nau'in mutane baffanai, akwai nau'in mutane kakanni. Waɗannan duk idan ta musu sallama ba matsala a ciki. Mata ƴan uwanta ba matsala idan ta musu sallama. Ƙannenta maza ko ƙannenta mata ba matsala. Yayunta mata ko yayunta maza ba matsala. Baffananta ba matsala. Ka gane? Kawunanta duka waɗannan ai ba auren su za ta yi. Duk waɗannan idan ta musu sallama ba matsala. Wadda yake da matsala shine ajnabi, wadda babu dangin iya babu na baba, sanayya ce kawai. Sanayya ce watakila ta san su. To wannan malamai suka ce idan matar ce ta sallama, kai namiji idan ka san babu wata fitina tattare da kai, tattare da ita, za ka iya amsawa. Amma idan akwai fitina bayan ta yi sallama ka amsa, to daga ina kika fito? Dama ina son ganin ki, a to nan kuma wata fitina ce ta daban. Gaskiya mu dan gefence mana gefen hanya nan, kin san mutane suna abin nan, ba su hanya. Ku ci gaba da wata a wannan kuma ba daidai ba. Idan za ka yi zance je ka gidansu. Shi yasa aka ce in ta sallama duk wanda ya san akwai fitina a zuciyarsa kar ma ya amsa masa sallama. Ita ma kada ta yi saboda gudun wannan fitinar. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Dan haka mutanen sun karkasu gida-gida, amma dai waɗancan ba matsala zai, amma dai duk wanda ba wai kaninta ne ko wanta ba, to kawai ta wuce.
Na ruwanta da shi.
Yawa, kuma Qur'ani ma cewa in har za ta yi magana da wani kada ta karya zuciya, kada ta karya sauti, ta fito ta yi magana wacce za ta ba da tsoro, ko maganar da ba za ta ba da ƙofar ma ka sake wata magana ba, saboda watakila ma in ta yi maganar wani zai ce kar wannan mafaɗaciya ce. To wannan irin maganar ya kamata ta yi kawai ta wuce abinta, in ma kai kayi sallamar kenan misali.
Kar a yi zaƙin murya irin nasu.
Yawwa, wannan shine. Na'am.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana daga ina? Na'am, muna godiya. Wane ne daga ina? To ina tambayar?
Tambaya na ga malam, mutum yana da ɗan uwansa mara lafiya. Yana a cikin azumi. Yana rashin lafiya cikin azumi. An fara azumi da shi, rashin lafiya sai ya yi tsanani. Sai azumi ya gagara. Sai Allah ya ɗauki rayuwarsa a cikin watan azumi. Kuma akwai azumin da ya sha bai yi ba.
Ya sha saboda me?
Za a rama masa
Saboda me? Saboda me ya sha azumi?
Za a rama masa wannan
A tambaye shi, akwai azumin da ya sha a wannan watan, a wannan watan ne ko a wani wata daban?
A cikin watan Ramadan.
Eh, wannan watan da ya rasu a ciki da saboda wani
Da rashin lafiya ya tsanani sosai.
Okay.
Har azumi ya gagare shi.
Na'am.
Sai Allah ya ɗauki rayuwarsa.
Shikenan, shikenan.
Kila azumin da ya sha.
Shikenan, mun gane. Idan rashin lafiya ya samu mutum ya sha azumi sai bai tashi ba, a wannan rashin lafiyan sai ya rasu, ba za a rama azumi ba. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya sani. Amma idan ya samu sauƙi ya ƙi ya rama, daga baya wani abu ya same shi ya rasu, to za a biya azumi. Amma in dai a wannan rashin lafiyar ne da ya sha, dama rashin lafiyar ne ya sa ya sha kuma ya tafi ta can, saboda haka babu maganar ya rama ko a rama masa, babu wannan.
Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Abu Gama da daga jihar Bauchi, ina sauraron ku online.
Na'am.
Tambaya na shine zuwa ga malam, na tambayoyin kuna suna nan zuwa uku. Na farko za a ga mutane kafin sallar magariba da suna nafila. To abu shi ban san da wannan ba. Sannan kuma na biyu za ka ga bayan asuba shi ma wani lokacin da mutane suna ta nafila. Sannan bayan sallar juma'a ma za a ga har yanzu mutane suna yin nafila. Amma nafilolin da aka ce ake kamar umurtar mutane su yi su irin nafiloli na bayan sallar azahar ko kuma bayan sallar magariba, su zama iyaye za a iya musu ne ko za su yi kyakkyawan ne ya raka 13, wallahu ta'ala alam. To sai ga mutane suna wannan nafiloli a wannan.
Kuma mata suna zuwa makabarta, ba makabarta ba, su sallar jana'iza. Na ga yawanci a wasu wurare daga mata suna zuwa sallar jana'iza. Na gode. Allah
Tambaya huɗu kenan ba. Yanzu tambayarsa guda huɗu ne ba uku. Ta farko shine batun masu yin nafila kafin magariba. Babu shakka hadisin annabi ya zo ya yi magana ya ce za ka iya yin nafila kafin sallar magariba bayan faɗuwar rana kafin liman ya zo, amma sai annabi ya ce liman sha'a, wanda yake so ya yi, wanda baya so ya bari. Wannan ƙofar a buɗe take. Saboda haka idan ka shigo an kira magariba liman bai zo ba ana jira, za ka iya nafila in kana so. Annabi ya ce in kana so, in baka so kuma sai ka bari. To sai kuma tambayarsa ta biyu cewa ya ga kuma a bayan sallar asuba ma wasu mutane suna nafila. Kila tsammanin da nake, waɗanda suka zo masallaci ne suka tarar da liman ya fara sallah, wato ba a yi raka'atan alfijir ba, ya zo bai yi raka'atan alfijir ba kuma aka yi sallah da shi. Bayan an yi sallah sai ya tashi ya raka'atan alfijir. Su masabar malikiya sun ce babu wannan, amma dai wasu ma'abota hadisai suna cewa akwai. Saboda haka dole ya zamanto cewa kada ya zama ɗabi'a ko halinka ne kullum sai an yi sallar asuba za ka yi raka'atan alfijir. Amma idan an yi raka'atan alfijir, a idan aka yi sallar asuba kuma raka'atan alfijir ta kubce maka, mai fiqhul adilla, fiqhul Islami wa adillatihi ya bayyana cewa za a iya yin wannan, amma dai ba wai ɗabi'a ba, ba wai kullum ba in ya zamanto ka samu wannan matsalar haka. Wannan kenan. Sannan sai tambayar sa ta uku cewa da ake cewa ya ga wasu an yi sallar juma'a suna yin nafila a masallaci. Na'am, abin da ya fi shahara shine annabi yana yin nafila bayan sallar juma'a amma sai ya dawo gida. Wannan shine abin da ya fi bayyana. Sannan kuma duk wanda zai yi to ya huɗu, ya biyu ya sallama, ya biyu ya sallama.
Bayan ya dawo.
Amma daga yin sallah a masallacin juma'a, Qur'ani cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru, kawai ku watse. In an yi sallar juma'a kawai kowa ya watse. Saboda haka shi ma annabi sai ya zo gida yake. Wannan shine abin da ya fi shahara. Dan haka ba a masallacin ake tada wannan nafilfilin ba. Abin da ya fi dai shine in ka zo gida kai waɗancan. To sai kuma batun cewa zuwa a ba makabarta ba, mana sallar jana'iza. To ba a gayyatar mata zuwa sallar jana'iza. Wannan ita ce gaskiyar magana. To amma idan mata suka zo suka yi sallah misali a masallacin juma'a, ko akwai masallacin mata suka zo suka yi azahar, sai aka tada sallar juma'a, sallar jana'iza, to za su bi sallar. Amma da yadda muke sallar jana'iza a kwararo a gayyato mata, wannan ba a yin sa. Ina fata an fahimta.
Balle zuwa makabarta.
A zuwa makabarta akwai saɓani akai. Wancan satin mun yi maganganu akan abin da ya shafi wannan mace ta je makabarta. Dalilai ne da dama waɗanda ake kallo bisa halittar mace da yadda take aka hana ta zuwa makabarta. Saboda misali yanzu idan mace za ta je ziyarar kabari, ta je makabarta, ba abin mamaki ba ne sai ta ɗabi ƙawayenta sai su je. Sannan idan suka je kuma wani satin kuma sai su ce to su je na wance. Daga nan sai abin fara shiga. Sannan su ba wuya kuma suke kuka, ba wuya kuma zuciya take sarewa, ba wuya ire-iren wasu abubuwa da za su iya fararwa a cikin ziyarar ma duka wannan za su iya faruwa. Waɗannan su ne dalilai. Amma da aka zo aka ce kuntu na haitukum an ziyaratul qubur, na hana ku ziyartar kabari, wal ana zuruha, a yanzu ku ziyarce ta, fa innaha tuzakkirukum al-maut, tana tunatar da ku mutuwa. To ai kaga ba namiji ne kadai ba. Amma abin da ake jin tsoro, malaman da suka tsananta ba za su je din ba, waɗancan abubuwan suke kallo, saboda su ziyarar ma za su iya mai da ita ta dawo biki. Yawwa, sai shikenan sai su rinka tsiya wata rana, shikenan mun je ziyarar babanki fa, ni kuma ba a je nawa ba. To shikenan sai ya zama kayan gori a tsakani. Waɗannan abubuwa su ake kallo. Sannan da karaya irin na mace, wacce ba wuya za ta sare, ba wuya za ta kuka, ba wuya za ta yi abubuwa akan kabarin ma wanda kila su jawo mai kabarin matsala. Wannan duka ba a son su, domin abin da zai ja su su haɗa Allah da wani kaɗan ne, abin da mace za ta yi camfi da shi ɗan kaɗan ne. Yanzu nan za a shigar da wasu abubuwan da ba su kenan ba. Allah ta'ala alam.
To Allah saka da alkhairi a karamakallah. Da kuma wannan tambaya za mu dakata a cikin shirin baki ɗayan sana wannan makon.
Sai kuma wani makon idan muka wani kuma ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin na wannan zaure mai albarka da muke ɗiban ilimi a kowane lokaci. Yanzu ga madadin wani bawan Allah da ya kawo muku shirin, sai kuma Sheikh Ali Muhammad Dokoro wanda muke tattaunawa a cikin wannan zaure nashi a kowane mako. A kar muka kallon mu ya ƙwarai da gaske.
To ni ma na gode.
Sunana Abubakar Yahaya, nake fatan za ku kasance da ku cikin wannan zaure mai albarka a wani mako mai zuwa. Assalamu alaikum.